Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni kashi na 19. Wanda marubuciya Rashidat Usman Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari misalin ƙarfe 1 na rana jirgin Santi Hindi ya sauka. Idi direba shi ne ya je da Mustapha suka ɗauko ta. Tun a hanya Anti Hindu ta ga fuskar Mustapha babu walwala ba kamar yadda ta san shi ba. Tun ƙofar gidan da Anti Hindu ta hango a cike da mutane ta fara tambayar Mustapha me yake faruwa. Mustapha bai ce mata na ce ta rasu ba, sai ma ce mata da babu komai. Gida ka wangale musu suka shiga cikin gidan. Cikin sauri Anti Hindu ta yi cikin gidan domin ita dai ba ta yarda ba. Duk da ta ga yayan nata a waje amma hankalinta bai kwanta ba. Nan gaban Anti Hindu ya buga ganin mama mai randa sina zaune cikin falon ga kuma su Inna Saude. Duba-duba ta fara yi bata hango inna cikin falon ba. A fili ta furta, "Allah ya sa ba inna bace ta rasu." Daga bayanta Daɗi ya ce, "Zauna Hindu." Zama Anti Hindu ta yi tana duba-duba kafin Daɗi ya dube ta ya ce, "Hindatu, kin san dai Allah shi ne yake bayarwa ko?" Ɗaga wa Daɗi kai ta yi alamar eh. "To alhamdulillah, sai nake ga ai wanda ya maka kyauta ya karɓa abinsa ya fi ka san shi ne. Bai kamata mu jawo shi ba ko ranmu ya ɓaci. Hindatu, ki ɗauki ƙaddara na rashin inna da muka yi. Mu ci gaba da aika mata da addu'a zuwa makwancinta. Ina ga wannan shi ne daidai." Dafi kanta Anti Hindu ta yi, idanunta na zubar da hawaye take furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta fi minti 10 a haka kafin ta ce, "Gaskiya na ji zafin mutuwar inna. Sai dai kuma na fi jin zafin rashin ganawar da bami da ita ba har ta koma ga mahaliccinta. Shekara ta 6 rabona da na sa mahaifiyata cikin idanuna. Haka ne idan na tuno nake jin zafi cikin zuciyata. Na san mutuwa rigar kowa ce. Jiranta yake, sai dai na so a ce na sa inna cikin idanuna ko da sau ɗaya ne. Allah ya ji kanki da rahama inna. Ya sa can ya fi miki nan." Ta karasa maganar tana goge hawayen cikin idanta. Anti Hindu ta ba kowa mamaki domin kuwa ta fi kowa ɗaukar ƙaddara da dauriya. Wani ranar gaba ɗaya Anti Hindu tare suka yi da su mama. Momi kam dama ba ta cika shiga cikinsu ba. Indo kuwa ɗaki ta wuni cikin tunani, lokaci ɗaya ta yi wani irin faɗawa, idanunta sun faɗa su ma, hawaye kuma har yanzu ya ƙi barin idanunta. Yau Litinin aka yi sadakar bakwai ɗin inna, kowa ya yi haƙuri ya dangane ya bar wa Ubangijinsa lamarin shi. Haka Indo ita ma ta haƙura, amma har yanzu ta ƙi sakewa, jikinta a sanye yake. Su mama sai haɗa kayansu suke za su koma ƙauye gobe. Injotish ta shigo cikin ɗakin tana karewa kayan inna kallo. Wani zanin inna ta hango sai ta tuno randa Ili ya biyo ta da gudu ta faɗa gidan inna. Ita ma inna ta bi bayanta da gudu tana sababi har Indo take cewa. Har inna take cewa, "Lafiya Indo kike gudu? Ko dai yau ma macijin ya sake biyo ki ne? Yanzu ke ina idan maciji ne sai na tsaya har ki iso ban rufe ƙofa ba? Ai wallahi kafin ki ƙaraso na jima da rufe ƙofar nan, sai dai kuma ki san ta yi." Amsa ina ta mayar mata lokacin da cewa, "Amma dai ke Indo akwai ja'irar yarinya. Yanzu dan baki da mutunci sai ki rufe ƙofa ki bar ni a waje? Wato idan ma kashe ni macijin zai yi ke baki damu ba ko? To bari mu ga idan na mutu ina za ki dinga samun taliyar Turawa kina ci. Naga kuma wanda zai dinga karɓa miki faɗa tunda na ga ba kya ƙaunar yi numfashi a duniya." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo wa Indo, ta goge a fili ta ce, "Allah sarki inna, kin tafi kin bar ni a lokacin da na fi kowa buƙatar ki. Ba ki mutu ba, sai dai sai da kika kawo ni inda zan samu taliyar Turawa. Sai dai bana buƙatar sa, ke na fi buƙata a yanzu inna." Girgiza kanta mama ce ta ajiye kayan da take dinkewa ta dawo kusa da Indo ta zauna tana dubanta ta ce, "Yanzu ke Indo ba za ki yi haƙuri ba? Ki cire damuwa cikin ranki. Indo, so kike ki sawa kanki cuta? Me yasa ba za ki ɗauki ƙaddara ba? Duk sanda inna ta faɗo miki cikin ranki kawai ki mata addu'a."
Goge hawayen Indo ta ce, "Mama, na ɗauki kaddara, so nake ki koma da ni ƙauye. Mama, ba zan iya zama a cikin gidan nan ba babu inna. Hankali na tashi sai dinga yi. Mama, na fi son zama a yanzu fiye da zaman cikin. Na fi son zama a yanzu fiye da zaman cikin gidan nan. Domin kuwa wahala zan dinga sha tun da babu inna kusa da ni. Da Allah mama, ki koma da ni ƙauye." Cikin tausayin Indo mama ta ce, "Ni ma haka na so cikin raina, na fi so na koma tare da ke. Domin kuwa na fuskanci cewa Hajiya ba ta son ki cikin gidanta. Ko daga yanayin yadda take kallon hakan ya nuna take min kallo hakan ya nuna ce min cikin idanunta ba ta miki kallon soyayya. Sai dai ba ni da ikon da zan sa ki a gaba mu tafi. Domin kuwa mahaifinki shine mai wannan iko, na san kuma shi ma ba zai yi haka ba. Ko da ma can da za ki dawo birni ba da inna za ki dawo akan ba da inna za ki dawo akan ke kaɗai ce za ki dawo. Inna ta ce ita lallai kafar ki kafarta. To kin ga idan muka ce za mu koma da ke, Alhaji Haruna ba zai ji daɗi ba. Tunda shi ne wanda ya ɗauko ki. Ke dai ki ci gaba da haƙuri, duk abin da za ki gani ko ki ji wanda bai miki daɗi ba cikin gidan nan ki haƙuri da shi, komai mai wucewa ne. Ki ci gaba da yi wa Hajiya Aisha biyayya har Allah ya raba ku. Domin ke mace ce ba mai dawwama a cikin gida ba ce. Sosai mama take yi wa Indo nasiha har ta samu ta saki jikinta. Suka yi hira da Malis. Indo tana zaune ita da Hasina da Anti Hindu, tana yi wa Indo tsifar kanta, a cewar ta kitson Indo ya tsufa sosai. Anti Hindu take son Indo, hira suke gwanin ban sha'awa. Suka jiyo sautin motar gidan gwamnati. Ko da Indo ta ji ta san motar gidansu Zara ce, cewa Anti Hindu ta yi, "Ummi, bari na je compound. Na ji kamar muryar su Zara ne, bari na je na duba." Saki mata kai Anti Hindu ta tana dariya ta ce, "A da lafiya." Hasina ta ce, "Ai kuwa ɗazun nan nake zancen ta cikin raina, na ce Zara dai shiru ko ta'aziyya ba ta zo mana ba, ashe suna hanya." Murmushi Indo ta ce, "Ba sa nan ai, sun yi tafiya Kano, jiya suka dawo. Anti Sharifa ai ta kira min ita mun yi waya." Tana ganin faɗin haka Indo ta fice zuwa compound ɗin. Aikon Zara ce, da gudu Indo ta je ta rungume Zara tana cewa, "Ƙawata, ke ce tafe, sannu da zuwa. Yaushe kuka dawo?" Dariya Zara ta ce, "Muna tafi dai, baki ga mama ba ne?" Sam Indo bata kula da mama ba sai yanzu ta yi tana dariya ta ƙarasa wajen mama tana cewa, "Mama, ai ban ganki ba sai yanzu, sannu da zuwa." Dariya ita ma mama ta yi ta ce, "Ina kuwa za ki gani, hankalinki ya tafi wajen ƙawarki, ina sai sa?" Tana murmushi Indo ta ce, "Suna cikin mama, mu ƙarasa, gashi kuwa mama na ta zo, Allah ya yi za ku gana." Tare suka ƙarasa cikin falon sosai mama ta yi wa momi ta'aziyar inna, sai dai bata samu daɗi ba. Ya fita. Indo mama ta je ta kira suka gaisa da mama sun ɗan jima. Zara ta so su sami isasshen lokaci da Indo, sai dai babu halin haka. Gashi sun yi hutun makaranta, bare ta ce za su haɗu a can. Sallama mama ta yi tare da sawa aka sauke musu kayan abinci mota guda. Kuɗi mama ta bawa mama 100,000 ta ce babu yawa, ta yi haƙuri. Sosai mama ta yi godiya har kamfan Indo ta raka su. Mustapha da ya faki ne yake kare motocin da ke cikin gidan kallo cikin mamaki. Wasu baƙi ne suka zo gidan. Daga nesa Mustapha ya hango kamar Hajiya Zubaida. Ƙara buɗe idanunsa Mustapha ya sosai, tabbas da Hajiya Zubaida ce. To me kuma ya kata cikin gidanmu? Haɗa fuska Mustapha ya yi ɗan karma ta kula shi, ita ma dai mama gani take kamar barista Mustapha. Sanda suka zo dab da juna kafin mama ta gane cewa Mustapha ne. Ganin da gaske Mustapha zai shige bai mata magana bai sa mama tare shi tana cewa, "Barista, yau kuma ni za ka gani ka wuce ba tare da ka kula ni ba?" Cikin haɗa fuska Mustapha ya ce, "Barista Zubaida. Dama akwai dokar da ta ce idan na ganki dole sai na miki magana, ko kin manta da cewa na tsani mata irin ki mai take mutuncin mace ‘yar uwarta wacce san ba ta kishin jinsinta? Oh, ashe dama kina da yarinya mace kike wannan rashin imanin?" Duban Mustapha mama ta cikin jin zafin maganganunsa ta yi murmushin dole ta ce, "Ya kamata ka ki manta abin da ya faru a baya, tunda dai ga har ka yi nasara a kanmu. So me na fushin mu? Fushin mu ne waɗanda ya kamata a ce mun yi fushi da kai, da kai nasara a kanmu. Duk da wancan lokacin ka ki karɓar aiki na, yanzu ma ina da aiki a karo na biyu wanda zan baka maƙudan kuɗaɗe muddin za ka karɓi kes ɗin." Murmushi Mustapha ya kafin ya ce, "Baki da wata dukiya wacce za ta ruɗe ni a wajen ki, wacce har za ki iya siya ta da haka ki bi wani sarkin ba ni ba." Yana gama faɗin haka ya juya cikin gida.
Habib ya naɗe hannu yana tsaye yana jin duk abin da suke tattaunawa. Habib san bai ji daɗin abin da Mustapha ya yi wa Barista Zubaida ba, domin kuwa shi ya san komai da ya faru tsakaninsa da Mustapha. Ƙarasawa Habib ya yi wajen nasu ya ga ita Zara ta sala ranta ya ɓaci ganin yadda Mustapha yake gaya mahaifiyarta magana duk sanda suka haɗu. Wannan ba shi ne karo na farko da hakan ya sa Zara tsanar Mustapha ba, duk da mama ta sanar da ita abin da ya faru. Ita ma Indo kallo take bin su da shi cikin sarƙaƙiya tare da jin haushin Mustapha ta ce, "Sorry Barista Zubaida. Sorry mama, kin san halin mutumin naki, so karki wani damu da halinsa." Kallon Zara ya ce, "Ki haƙuri ke ma, karki ji haushinsa, haka shi yake bai cika yafiya ba," Habib ya faɗa. Murmushi mama ta yi ta ce, "Kar ka damu Habib." Tana faɗa haka ta shige cikin mota cikin zafin rai. Ita ma Zara shiga ta yi tana cewa Indo, "Ni da gidan ku har abada Indo, ba zan ƙara tako inda aka ci wa mahaifiyata mutunci ba." Cikin raurau da ido Indo ta ce, "Please Zara, ni me na miki, ni me na miki? Ba laifina ba ki ce ba za ki ƙara zuwa gidan nan ba, ni ma ai ba gidanmu ba ne." Zara dai bata ce wa Indo komai ba, suka ja motar suka tafi. Indo wani irin murɗar baƙin ciki ta ji har wani ɗaci take ji cikin ranta. Abinda Mustapha ya aikata mata ya wulaƙanta mata baƙi waɗanda suke daraja ta da mutunta ta, waɗanda suka ɗauke ta ɗaya da ‘yarsu ta cikinsu. Juyawa ta cikin gida a hasale har ba ta ganin gabanta sabar ɓacin rai. A falo kuwa ta same su, tsayawa ta kan Mustapha cikin faɗa ta ɗaga murya ta ce, "Wani irin mutum ne kai wanda san baka da kawaici cikin rayuwarka? Me wannan baiwar Allah ta maka kake wulaƙanta ta a gaban ‘yarta? Yanda ka ci mutuncin wannan matar, kai ma Allah ya kawo maka wanda zai tozarta ka cikin al'umma." Bata ƙarasa ba ta ji wani kyakkyawan mari saman fuskarta don gashinta Mustapha yana cewa, "Ni sa'anki ne don ubanki ko ko ni sa'an wasan ki ne? Banza da kikiya 'yar ƙauye, jaka har za ki tsaya a kaina kina son gaya min magana. Ita Barista Zubaida ƙanwar uwarki ce ko ƙanwar ubanki? Da har za ki tsaya a kaina kina neman zagi na? Na ga alamar har yanzu baki san ni waye ba." Ya karasa maganar yana gwada Indo da gini tare da murɗe mata hannu. Still ya daki bakin Indo da ƙarfi sai kuwa ga jini. Wani irin ƙara Indo ta sa tare da fara zagin Mustapha. "Allah ya isa tsakanina da kai baƙin mugu, wallahi yau ko kashe ni za ka yi cikin gidan nan sai na faɗa maka cewa Allah ya haɗa ka kai ma da wanda zai wulaƙanta ka cikin al'umma, ka kashe ni na faɗa." Ta ƙarasa maganar cikin ƙara wanda ya sa mama da anti Hindi da ke ɗaki fitowa da gudu. Ran Mustapha idan ya yi dubu to ya ɓaci kan Indo, ya nufo gadan-gadan da niyyar ya ɓallata kowa ya huta. Cikin zafin nama Habib ya sha gabansa yana cewa, "Haba bros, haba dan Allah, yanzu kai sai ka biyo Indo? Idan ita ba ta da hankali ai kai kana da shi. Ba na son kana biyo Indo, kar ka manta da cewar yarinya ce karama wacce ta kayi kanwa da ita wajen uku ma ko ta biyu." Harara Mustapha ya sauke wa Habib yana cewa, "Kauce daga gabana ka bani hanya na je na ci uban wannan yarinyar ko zan wuce." Daga bayan su suka ji murya anti Hindi tana cewa, "Kauce ka bashi hanya ya kashe ta ma ƙarshe kenan tunda shi bai da mutunci." Duban momi ta ce, "Yanzu ki Aisha kina zaune kina ganin ɗanki zai kashe 'yar mutane? Kin kasa yin magana?" Mama kuwa ba ta yi magana ba domin ta san halin Indo ba daɗi take da shi ba, bare kuma dama can inuwarsa ba ta zuwa ɗaya da Mustapha. Cikin ƙaraji Indo ta buɗe baki ta ce, "Ni ya ma kashe ni na huta, tunda nake a rayuwata ban taɓa cin karo da mutumin da ya tsane ni ba irin ka. Ka kashe ni sai ka huta, na tsane ka, na tsane ka." Ta karasa maganar tana kuka mai tsuma zuciya tare da haurawa sama da gudu. Duban Mustapha anti Hindi ta ce, "Ka kyauta, daɗin me ka ji da kada ki baiwar Allah, ba laifinka ba ne, laifin mahaifiyarka ce da ta zuba maka ido kake jikar yarinya, kuma in dai mugunta ka sa a gaba ka je ka yi idan akwai riba." Ita ma tana gama faɗin haka ta juya, momi kuwa ko a jikinta bata tanka anti Hindi ba, ta ci gaba da kallonta. Shi ma Habib haurawa ya sama kwafa Mustapha ya tare da zama yana ci da lips ɗin shi. Habib kuwa ɗakin su Indo ya tura. Tana kwanciya rub da ciki tana cin uban kuka, bakinta kuwa ya kumbura sintim sai kuka take. Sunanta Habib ya kira, shiru ta yi da kukan nata ba tare da ta amsa ba. Habib bai damu da rashin amsawar ta ba ya ce, "Me yasa ba kya jin magana ta? Sau nawa nake ce miki ki daina yi wa Mustapha rashin kunya? Ban faɗa miki ba na ce ki daina shiga sha'aninsa tunda ya ce baya son ki cikin rayuwarsa, amma kin ki, gashi kuma jikinki yana faɗa miki. Dama Hausawa sun ce Duk wanda bai ji bari ba zai ji oho. Kar ki fasa shiga rayuwarsa, ke ce cikin wahala. Ya karasa maganar yana nuna Indo da yatsa. Tashi Indo tai tana sharta wayanta cikin muryar kuka ta ce, yanzu ya Habib, duk abin da ya Mustapha ya baka gani ba, a gaban ka fa ya zagi mama, kana kallon matar da ta zo har gidan nan domin ta'aziyya shine ya ci mata mutunci, amma wai laifi na kake gani, shi bai da laifi kenan? Cikin tsawa Habib ya ce, ina ruwanki da abin da ya yi wa barista Zubaida? Kin san me yake tsakanin su? Ko kin san me ta mishi? Ke kanki da kin san abin da yake tsakanin su ba za ki damu ba, bari har ki tunanin shiga tsakanin su. Ba yau suka fara gaya wa juna magana ba. Ita kanta barista Zubaida ta ɗaga Mustapha kafa ne yau kawai saboda cikin gidansu ta zo. Ina ruwanki da shiga abin da bai shafe ki ba? Ya Habib, ban gane abin da kake nufi ba. Wani irin hali mama take da shi wanda har zaka ce ya Mustapha bai da laifi da irin wannan cin mutuncin da ya mata gaban 'yarta? Ban ce tana da mugun hali ba, sai dai abin da take wani lokacin ba ta kyautawa. Barista Zubaida ƙaninta ya taɓa yi wa wata yarinya fyaɗe, ko na ce sun yi mata fyaɗe. 'Yar talaka listi, yarinya wadda ba su da cin yau bare na gobe. Iyayen yarinya hankalinsu ya tashi sosai har ta kai ga sun kai ƙara Human Rights. Su kuma Human Rights suka shigar da ƙara a kotu. A lokacin Hajiya Zubaida lauya ce babba, amma ta ki shigarwa ɗan uwanta kes. Gashi suna da kuɗi sosai, mahaifinsu babba ne a cikin siyasar ƙasar nan. Hakan ce ta sa suka nemi Mustapha, suka yaudare shi da cewa shara aka yi wa ƙanin nata, ba shi ne ya yi fyaɗen ba. Suka sa shi ya karɓi kes ɗin. Da ke shi lauya ne mai zaman kanshi, ya yi duk wani bincike bai gane cewa Sadiq shi ne ya yi fyaɗen ba. Suka shiga kotu. Mustapha ya yi duk yadda zai yi aka kori ƙarar. Kin san me ya faru? Girgiza kanta Indo ta alamun bata sani ba. Wannan ƙanin barista Zubaida shi ne ya faɗin. Gashi kuma an riga an kori ƙarar a kotu. Sosai Mustapha ya ji zafin yaudararsa da suka yi. Gashi kuma ba a jima da korar ƙarar ba, Allah ya yi wa yarinyar da aka yi wa fyaɗen rasuwa. Daga baya Mustapha ya kasa haƙuri, gani yake kamar Allah ba zai bar shi akan haƙƙin wannan yarinyar ba. Mustapha shi da kansa ya shigar da Hajiya Zubaida ƙara akan a biwa yarinyar haƙƙinta tare da hujja mai ƙarfi. Mustapha ya shiga kotu. Ko a karo na biyu Hajiya Zubaida da kanta ta tsaya wa ɗan uwanta a kotu kan cewa san ba shi ya aikata wannan laifin ba. Sai dai Mustapha ya fita hujja. Wanda hakan ya sa alƙali ya ɗaure ƙanƙanin barista Zubaida har na tsawon shekara 10 a gidan kaso. Ki faɗa min waki da laifi tsakaninsu. Ki daina shiga abin da bai shafe ki ba, wanda baki da masaniya a kai. San Mustapha bai da laifi cikin wannan lamarin. Laifinsa ɗaya kasa manta abin da ya faru. Shi yasa ko da yake jibgarki ban yi magana ba, domin kuwa baki da gaskiya ko kaɗan. Jikin Indo sosai ya sanyi, amma sai dai har yanzu tana jin haushin da tsanar da Mustapha cikin ranta. Bata kuma ɗaga kanta ba har Habib ya fita daga ɗakin. Ko da daddare mama sosai ta yi wa ‘yarta nasiha tare da mata faɗa akan ta daina yi wa Mustapha rashin kunya, ta daina shiga sha'aninsa muddin bai sa ta a ciki ba. Sosai dai mama ta yi wa Indo faɗa. Washe gari kuma mama da su baba suka ɗaga zuwa da Sina. Indoji ta yi kamar ta bi su, amma sai dai babu halin hakan. Sati 3 da rasuwar Inna, Anti Indo suka koma gidansu da ke gida dubu nan cikin Jigawa, amma sai dai bata koma da Indo ba, Hasina ce kawai suka tafi tare, aka bar Indo da Sharifa. Hankali rayuwa take tafiya, jituwa kuma san babu tsakanin Mustapha da Indo. Yau watan Inna 6 da rasuwa, a yau ne kuma aka saka ranar auren su Mustapha da Habib sati 2 rak. Anti Indo da kanta ta zo ta ɗauki Indo ta ce sai bayan biki za ta dawo. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne na ku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.